Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ya ɗauki alƙawura guda biyu. Alƙawari na farko, ba zai bauta wa kowa ba da gaskiya sai Allah. Alƙawari na biyu, ba zai wa kowa biyayya wajen koyon bauta Allah ba sai daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin alƙawarin farko da alƙawari na biyu: idan ka ce la ilaha illallah, to alƙawarin da ka ɗauka annafayu ne wal ithbatu, ma'ana ka ɗau alƙawarin zaka kore wani abu, kuma ka ɗau alƙawarin zaka tabbatar da wani abu. To me ka ɗau alƙawarin zaka kore, ko me ka ɗau alƙawarin zaka tabbatar? Ka ɗau alƙawarin zaka kore yin bauta ga kowa in ba Allah ba. Da haka ba za a bauta wa mala'ika ba, ba za a bauta wa annabi ba, ba za a bauta wa malami ba, ba za a bauta wa wali ba, ba za a bauta wa aljani ba, ba za a bauta wa iyaye ba, ba za a bauta wa sama ba, ba za a bauta wa ƙasa ba, ba za a bauta wa ruwa ba. Duka waɗannan da nake lissafowa halittu ne daga cikin halittun Allah. Da haka bai kamata a kaɗaita su da bauta ba, ko bai kamata a yi wa Allah tarayya da su a gurin bauta ba. Bauta, duk abin da ake kira bauta, ana tsantsanta shi ne, ana tabbatar da shi ne, ana kaɗaita shi ne ga Allah ta'ala shi kaɗai. Shi yasa kalmar shahada ta fara da la, la ilaha illa Allah, babu abin bauta. Kamar ka kore a bauta wa kowa, sai ka ce illallah, sai ga Allah shi kaɗai. Baka ce illa ga annabi ba, baka ce illa ga wali ba, baka ce illa ga aljani ba, baka ce illa ga wani abu ba, sai ka ce illallah. Ma'ana bauta ta gaskiya ba a yin ta ga kowa sai ga Allah. To wannan kalmar shahada za ta haifar maka da abubuwa guda 10. Abu na farko, za ta haifar maka, in ka ce la ilaha illallah, to za ta haifar maka ka dinga ganin ka dinga jin kafi son Allah fiye da komai, ka fi son Allah fiye da kowa, kuma za ta sa ka tsantsanta soyayyarka ta gaskiya ga Allah. Shine ma'anan wallazina amanu ashaddu hubban lillah. La ilaha illallah za ta haifar maka, za ta koya maka, za ta tabbatar da kai akan tsananin ƙauna ga Allah. Wannan tsananin ƙauna ga Allah ɗin kuma ita za ta sa ka kaɗai ta Allah da bauta. Sannan na biyu, za ta haifar maka da ganin girman Allah, za ta sa maka ganin girman Allah, saboda Allah ya ce wa kabbirhu takabira. Za ka ce Allahu akbar. Allahu akbar ciko ne na kalmar shahada. Allah ta'ala nan da na kaɗaita shi da bauta, to babu mai girma sai shi. Duk girma nasa ne. Ko an ga wani da girma, to Allah ne ya ara masa, amma asalin girma ga baki ɗaya, la ilaha illallah za ta koya maka ka gana Allah ne. Sannan abu na uku, la ilaha illallah za ta ɗora ka akan ka ji kana kwaɗayin duk abin da Allah yake da shi. Allah shi yake da rahama, shi yake da jin ƙai, shi yake da aljanna, shi yake da afuwa, shi yake da gafara, shi yake da yafiya, shi yake da duniya, shi yake da lahira, shi yake da lafiya, shi yake da arziki. Duk bukatunka ga baki ɗaya za ka ji ka jingina su ga Allah, domin ka san shi kaɗai ne mai biyan bukatu. Sannan abu na huɗu, za ta haifar maka jin tsoro da razana daga azabar Allah. Za ka dinga jin tsoron Allah, za ka dinga jin tsoron ka saba wa Allah, za ka dinga kaucewa duk abin da zai jawo maka kuɓata da Allah, ko Allah ya fushi da kai, ko Allah ya kore ka, ko Allah ya la'ance ka, ko ya tsine maka, ko kuma ya sa ka cikin azaba. Sannan abu na biyar, za ta haifar maka da ikhlasi da tawakkuli. Za ka dinga jin cewa ba wanda ya kamata ka dogara da shi shi kaɗai a cikin damuwarka ta duniya da damuwarka ta lahira sai Allah shi kaɗai. Kuma kana yin wannan da ikhlasi da tsarkake zuciyarka da fuskanta Allah ta'ala shi kaɗai, domin shi ne mai kowa, shi ne mai komai, shi ya mallaki komai, shi ya mallaki kowa, komai da kowa nasa ne. Sannan za ka haifar maka da abu na shida, shine yin biyayya. Da an sa ka yi, za ka ji zuciyarka tana ziga ka ka je ka yi. Wannan yin na abin da aka saka ciko ne na la ilaha illallah, domin ka ce la ilaha illallah za ta koya maka da'a na idan an sa ka yi, za ka tashi ka yi da daɗin rai da kuma ikhlasi da kuma fuskantar Allah subhanahu wata'ala a wajen yi. Sannan abu na bakwai, za ta koya maka in an hana ka ka hannu. Wanda ya yi imani da la ilaha illallah, to da an ba da dokar a bar kaza, zai masa sauƙin bari, domin wanda ya sa shi ya barin nan Allah ne, shi kuma yana ganin girman Allah ta'ala, da haka zai bar abin da Allah ta'ala ya ce a bari saboda ganin girman Allah, saboda ƙaunar Allah, saboda kwaɗayin rahamar Allah, saboda tsoron azabar Allah, saboda dogaro ga Allah, saboda ikhlasi ga Allah. Sannan idan Allah ya baka, ka san shi kaɗai ke bayarwa, to za ka yi godiya a zuciyarka, za ka yi godiya da bakinka, za kuma ka yi godiya da ainihin wato a gabanka ma za su gode wa Allah ta'ala. Za ka nuna godiya ga Allah. Kuma dama shi yasa shaiɗan da Allah ta'ala yake ba mu kisarsa Alƙur'ani ya ce wala tajidu aktharahum shakirin, mafi yawan su in an musu ba za su gode ba. To daga cikin abin da za ka tabbatar da la ilaha illallahu shine idan Allah ya baka ka gode. Sannan abu na tara, idan ka yi laifi za ka ji kana ƙoƙarin ka tuba, ka yi nadama, domin wanda ka wa laifin, wa may yaghfiru dhunuba illallah, wa ke gafarta zunubi in ba Allah ba? Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Da kayi laifi zaka ji kana son ka tuba, ka gyara, ka yi nadama, ka yi hasana mai kyau da za ta goge mummuna, kuma ka yi istighfari. Sannan abu na 10 shine haƙuri. Za ka yi haƙuri idan Allah ya sa ka kai, za ka yi haƙuri ka tashi ka yi. In Allah ya hana ka, za ka yi haƙuri ka bari. In Allah ya jarabce ka da wata jarabawa, za ka yi haƙuri ka jure, domin karɓar jarabawa takan zo wa mutum ta fuska huɗu. Wani idan Allah ya jarabce shi, ya shiga wani yanayi na damuwa ko na kunci ko na baƙin ciki ko na damuwa, to za ka ga yana fushi da Allah, sai ya fushi da Allah, to sai Allah ya fushi da shi. Wani kuma idan Allah ya jarabce shi, zaka ga yayi haƙuri, to sai Allah ta'ala ya bashi ladan da bai da iyaka, shine ladan masu haƙuri, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wani kuma zai nuna yarda, ya yarda da wannan hukuncin daga Allah ne, kuma ya san Allah baya yin hukunci sai akwai hikima a ciki. Da haka jarabtarsa ɗin nan zai mata fassara mai kyau cewa ko dai daraja Allah yake so ya ƙara masa, ko kuma laifi Allah yake so ya kankare masa, ko kuma daraja Allah yake so ya bashi. Sannan kuma za ka ji wato godiya. Wani idan Allah ya jarabce shi ma sai ce Allah na gode da ka jarabce ni, domin na san duk abin da kai akwai hikima a ciki, kuma tun da jaraba wannan ta same ni na san daga gare ka ne, kuma na san ba mai yaye jaraba wannan sai kai, kuma na san jaraba nan da ka samun tana da lokaci, kamar yadda ɗan adam yake da lokaci, to arziki ma yana da lokaci, jaraba ma tana da lokaci, tashin hankali yana da lokaci. In kai haƙuri ka kuma da al'amari ga Allah, sai ka ga Allah ya kawo maka sauƙi. To wannan shine mashayar la ilaha illallah. In ka ce Muhammadun Rasulullah, to ka ɗauki alkawari guda shida. Alkawari na farko shine ta'atuhu fi ma amar. Idan ka ce ka yadda Muhammadu Rasulullahi ne, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, za ka tashi ka yi. Saboda me yasa za ka yi? Ka san duk abin da Annabi ya saka akwai alherin duniya, akwai alherin lahira a cikin abin da ya saka, akwai kuma rahama da afuwa da rangwame a cikin abin da ya saka, kuma akwai sauƙi. Sannan abu na biyu, wajtinabu ma naha wa zajar. Idan Annabi ya hana, zaka hannu, domin ka san in ka hannun, a cikin hannu akwai alherin duniya, akwai alherin lahira, akwai kuma wato albarkar duniya da albarkar lahira a cikin hannuwa daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Ku babu wata maslahan mu ta duniya ko ta lahira a cikin abin da aka hana mu. Sannan abu na uku, duk labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, ko ka gane ko baka gane ba, in dai ya tabbata ya bayar, ko an yi ko za a yi ko ana yi, to ka yarda wannan labarin gaskiya ne. In ma baka gane ba, sai dai ka tuhumi kwakwalwarka ce bata gane ba, ka ƙara bincike, ka ƙara roƙon Allah ya fahimtar da kai, amma ba za ka mai da labarin ko ka soki labarin ko kai watsi da labarin ba. Sannan abu na huɗu shine wato koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama zahiri da baɗini. Zaka kana ƙoƙarin koyar fashion da style da yanayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce maka haka manzon Allah yayi, to zaka ji kana ƙoƙarin ka kai kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan abu na biyar, zaka ji cewa wato kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai, fiye da kowa. Ka fi son manzon Allah fiye da kanka, ka fi son manzon Allah fiye da 'ya'yanka, ka fi son manzon Allah fiye da matanka, ka fi son manzon Allah fiye da iyayenka, ka fi son manzon Allah fiye da shehinnanka da malamanka da duk duniya baki ɗaya. Son manzon Allah ne a gaba. Kuma za ka aikata haka a fili ta yadda in wani abu ya zo maka daga zuciyarka ko daga iyayenka ko daga 'ya'yanka ko daga matanka ko daga malamanka ko daga waliyanka ko daga ƙungiyarka ko daga ɗariƙarka, za ka fifita na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Sannan abu na shida, yawan salati da sallama ga manzon Allah alaihi salatu wassalamu. To wannan a taƙaice shine la ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da muke nanatawa, muke roƙon kuma Allah ya raya mu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya karɓi rayuwarmu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya tashe mu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya shigar da mu aljanna akan tauhidi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani da rahama Allah da afuwarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
المحصي المبدئ المعيد.